Dakarun tsaro a ƙasar Najeriya yanzu dai suna ci gaba da samun nasarori kamar yadda labaru suke fitowa a daidai wannan lokaci. Anda yanzu haka dakarun tsaron wanda suka faɗa jihohin da suke fama da 'yan bindiga suke cin nasara akan 'yan bindigan da suke yin garkuwa da al'umma da kuma kashe al'umma da ba su gani ba, musamman a daidai wannan lokaci da ake nema a maido da zaman lafiya a arewacin ƙasar ta tarayyar Najeriya. Sai dai duk da irin wannan al'amari da yake faruwa dai, har yanzu dai su 'yan bindigan ba su gama miƙa kansu ga baki ɗaya ba, ko kuma ba gama kame su ba, akwai gyauro a waɗansu gurare a ƙasar ta Najeriya. Yanzu dai ana ganin cewar ana so a samu ƙarshe na mahara da kuma waɗanda suke garkuwa a ƙasar ta Najeriya. Sama da shekaru 6 aka kwashe ana ɗauki ba daɗi tsakanin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke garkuwa da al'umma kuma suke samun kuɗaɗen fansa. Amma a 'yan kwanakin nan dai shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari na ganin cewar an samu nasara kuma ya matsa, musamman a yayin da yake ganawa da manyan jami'an tsaron ƙasar ta tarayyar Najeriya. An ga yanzu haka dai ake ganin cewar saura kiris a gama da mahara da kuma masu garkuwa da ɓarayin shanu da ma maharan Boko Haram a ƙasar ta tarayyar Najeriya. Boko Haram dai an san ta kwashe sama da shekaru 10 suna aika-aikar su a ƙasar ta Najeriya, musamman a jihar Borno da kuma jihar Adamawa da wasu jihohin dai na ƙasar tarayyar Najeriya. Amma muna ganin yanzu kan abin kamar ya zo ƙarshe, tunda Muhammadu Buhari ya ce dai ba zai yarda a yi masa tsakiyar da ba ruwa ba, kuma a yayin da yake gab da gama a wa'adin mulkinsa na biyu a ƙasar ta Najeriya. Haka za mu tattauna a wannan matsaloli da suke addabar ƙasar, insha Allah. Masu kallo salon, barkamu da warhaka. Muhammad Awal Garba ya taɓa kan aiki muke sa muka wato muke muku barka da warhaka da kuma barka da sake saduwa a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Gadon mu a fagen talabijin mai albarka Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, anda yau za mu karkata kanmu a kan ƙasar tarayyar Najeriya. Kun san a 'yan kwanakin nan waɗansu bayanai suna fitowa nan da can da kuma kafafen sadarwa na zamani cewar a sojoji dai suna aikin su a wannan bangarori da suke fama da 'yan ta'adda a Zamfara kenan da kuma a Katsina, Sokoto da dai sauran jihohin har da ciki har da Kaduna. Kuma ana ganin cewar dai yanzu saura kiris su gama da maharan na Boko Haram. Sai dai a ɗazu nan ma dai sai da maharan waɗanda suke garkuwa da al'umma suka je gonar tsohon shugaban ƙasar a kamfaninsa a Obasanjo kenan, suka kame ma'aikatansa. Kun ga yanzu abin ya zama a ruwan dare baza duniya ko? To wannan ne ya sa muka ce za mu yi duba akan nasarorin da ake ganin cewa an samu a ƙasar ta Najeriya a daidai wannan lokaci. Kuma ina tare da manyan masana harkokin siyasar ƙasar Najeriya da kuma yadda ƙasar take tafiya. A hannun dama ina tare da Alhaji Abubakar Adamu. Alhaji Abubakar Adamu, salamu alaikum, barka da zuwa.
To aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Alhaji Muhammadu Awwal Garba.
To me za ka faɗa, ya kake ganin dai ina ga ka zo da guzuri na musamman akan ya farin ciki da ke tare da shi da kuma irin yadda ake ganin cewar yanzu kan abin ya kusan kawo ƙarshe, musamman maharan da suke damun Zamfara da kuma waɗansu jihohi makwabta.
To alhamdulillahi Malam Awal, mu kan muka zo da guzuri da yawa. Saboda insha Allah duk wanda muke kyautata zaton yayin mu al'umma abu na gari, to muna shirye mu faɗa a nan wurin. Wanda kuma aka samu akasin haka, to ko da gidan mu ɗaya da shi, za mu faɗa mushi ba yarjejeniyar da aka yi da shi ba kenan, saboda haka a koma a gyara.
dole
Wannan shine siyasa, ba soyayya ta hana ka cewa wai wane ba zai laifi ba, ko kuma a'a ƙiyayya ya sa wane ya yi abu mai kyau ka ce wai a'a ba mai kyau bane. Wannan a'a ba tsari bane na bani adam. Kuma Allah da ya halicce mu ma bai yarda da tsarin mutum ya abu mai kyau ka ce a'a ba mai kyau bane, ma'ana kamar hasada ko wani kushe, a'a wannan ba abu bane. Saboda haka alhamdulillah yau mun zo akan abubuwan da muka ga yana gudana a ƙasar nan tamu ta Najeriya mai albarka nan da can. To insha Allah za mu tofa albarkacin bakin mu akan wannan al'amura.
To madalla a Alhaji Abubakar Adamu, mun gode. Sai kuma Alhaji Isa Naira, kwana biyu Alhaji Isa Naira.
Muhammad Garba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Lafiya kalau Muhammad Garba. Musa
Wanda na san yau ka zo da maganganu da dama tun da Kamar dai yanzu ana taka rawar gani ko?
Eh, insha Allah. Ka san kuma mun kwana biyu ba mu dan tattauna ba, kuma muna da jawabai masu ma'ana.
Ko?
Insha Allah akan wannan tafiyar.
Ka san kwanakin baya ka dinga sukan a ministan noman ƙasar Najeriya.
Kwarai.
Na ga yanzu wato magana ka ta kai ga kunnen shugaban ƙasa kenan.
Da kuma
A'a, ni da ministan da noma, domin ka buɗe masa wuta kwanaki.
Eh, to ai shine gaskiyar magana, ka san saboda dole ne muna harshashe, muna ganin abin da yake dan faruwa ne ke wucewa. Eh, ka kaman Saleh Mamman ma shi ma kwanaki mun dan tofa lokacin bakin ma kansa. Kaga shi ma kuma ta dan taba shi.
Aiki na biya kenan.
Eh, aiki na biya mana, tunda ta kamata mun dan yi jawabi, muna fata dai muna ganin yana isa kunnen shugaban kasa insha Allah.
To madalla, a ci gaba da gudanar da aiki kenan.
Insha Allah.
Kamar yadda ya kamata ko?
Allah ya.
To madalla, a yanzu dai zamu je mu ga irin nasarorin da sojoji aka ce soja marmari daga nesa ko soja birgima hankaka.
Kowa ga farinka zai ga bakinka.
To akwai yadda suka yi taka rawar gani sojojin anda suka yi buɗewa waɗannan masu garkuwa da al'umma a wuta, kuma aka yi kare jini biri jini. Ga anda abubuwan suka wuce a yayin da suke wannan aiki.
Comot for road.
Na that well. See that dead body. Say na dead body be una problem.
Kulle kana ka buɗe. Kai ku bayyana gaban mutane.
Na that well. See that dead body. Say na never die o.
No go rest. Which kind dead body be this one now? Wetin dey worry una?
To madalla, an yi wannan, an yi barin fitin mahaukaciya ko?
Kwarai kuwa an yi.
Tunda dama ka san soja su in aka ce su yi allura sai su yi garma.
Haka ne dama.
To ina ga a sojojin da ransu ya ɓaci yanzu kan suna buƙatar ganin cewa ƙasar ta Najeriya ta koma kan turbar zaman lafiya.
Eh, dole.
Me za ka faɗa akan irin wannan namijin ƙoƙari da kwanakin nan aka ganin kamar fa dama can gwamnatin ƙasar Najeriya bata ga daman ta a kakkaɓe waɗannan mutane 'yan ba ruwanmu ko kuma masu neman ta musu da ƙayar baya da kuma sace al'umma da basu gani ba suna karɓar fansa? Amma muna ga abin ya faru ne kasancewar an fara ɗiban manyan jami'an gwamnatin ƙasa, musamman manyan 'yan siyasa. Ba ga cewar haka ne sa Buhari ya ce gaskiya shi bai yarda ba?
To, alhamdulillahi Malam Auwal, Najeriya Najeriya ce. Najeriya ƙasa ce guda ɗaya mai ƙabilu daban-daban aƙalla 500 da kusan 27 a halin yanzu ƙabilun da suke cikin Najeriya.
Cikin Najeriya.
Sosai kuwa. To amma abin mamaki, abin takaici shine kowa ya sani yanzu an shigo wani lokaci da ana iya zarge mutum kowaye, ma'ana sai dai wanda Allah ya kiyaye shi.
A Najeriya?
Sosai kuwa. To amma sai aka ga a nan duk in muka zauna mukan kasa laifi kashi 100, amma mukan ɗora ma gwamnati 70 ko 80. Wanda yake alhakin wannan yake hannunsu, ma'ana su ne suke da rumbun wuta wanda za su iya buɗewa su saka kowaye a ciki. A baya sai aka zauna wannan abu ba a yi shi ba. To wannan abun ya sa mu ɗin nan mun dinga ƙorafi a nan wurin sosai kuwa. Cewa ana sace mutane, ana kashewa, ana wannan, kuma babu inda ya zo ta'annatin nan ya fi ƙamari irin kamar Zamfara nan da kowa ke gani, Katsina, Kaduna, Neja. Wannan sai kuma Sokoto, wani yanki a cikin Sokoto, wannan abu nan ne ya fi ƙamari. To alhamdulillahi muna ganin kamar kwalliya ta kusan biyan kuɗin sabulu a halin yanzu.
Kamar?
Yawwa, saboda ba don komai ba, kaga a cikin Najeriya an taɓa yanke harkan sabis na waya a yankin Maiduguri. Mutane wasu sun nuna damuwa ko da sauransu, amma ka duba a gani da gwamnan Zamfara Bello Matawalle, Allah ya saka mishi da alheri, yanzu a ayyukan da ya fara yi yanzu muke gani. Saboda mu yanzu maganan Najeriya ba maganan jam'iyya ko ƙabila ba ne, a'a, waye zai zo da ci gaba a bishi shine kawai ake yi yanzu.
Saboda in ka riƙe jam'iyyar ma ƙasan ana cikin hargitsi da rudani ba, jam'iyyar ba za ta yi maka wani rana ba, balantana ta yi maka amfani. To kaga sai aka aje wannan, yanzu aka zo aka ce an yanke sabis na wata 2. To kaga an maida abin ma'ana kamar lahira in ka je ka gani. Duk abin da za a gaya maka labari ne, amma sahihin abin in ka je ka gani. To yanzu haka Zamfara take. Ma'ana babu wanda za ka samu kai tsaye misali da waya da sauransu, saboda da shi ne yake taimaka ma 'yan bindigan nan suke cin karensu babu babbaka. Yanzu kaga gwamnati ne take da dubaru irin amfani da waya nata irin turayya, wanda za ka ga sai jami'an tsaron da ta yarda da su za ta iya ba su, wanda duk inda ba sabis za su iya magana ya su ya su. To kaga da aka yi wannan abun yanzu, kaga 'yan bindigan nan ba wai maganan kashinsu a hannu ba, komai nasu a hannu ma sun kwashe shi. Saboda ba don komai ba an fito musu da tunda suka fara wannan aikin ba a taɓa fito musu irin na wannan kwana biyun nan da aka yi musu wanda kowa ya gani ba. Ba a taɓa ganin gwamnati ta fito da gaske a kansu kamar irin wannan kwana biyun abin da ya faru ba. Kuma alhamdulillahi duk wanda zaka ga zai yi bayani a wannan kwana biyun sai dai ya ce maka mu dai jihar Zamfara wallahi sai san barka. Muna godiya kuma fatan mu wannan abun ya kasance ya ɗore, ba a yi shi kwana biyu wa'inda aka kashe an kashe wanda suka gudu bayan gari kuma a bar su a bayan garin a ce a dawo ba, kuma a dawo sai su biyo masu dawon su sake dawowa. To kaga yanzu wannan abin shi mugu bai da ƙarami kuma bai da babba, kuma sannan bakon mugu in ya shigo gari babu wanda ya dace ya dariya, saboda ba na mutum ɗaya ba ne, na kowa ne. Ya dace kowa ya fito da fuskan shi a murtuke kan ya za a haɗu a yaƙe shi sai ya bar wannan gari. Saboda yanzu 'yan bindigan nan kaga duk wannan abun da ake musu ba fa an kashe su duka ba ne, wasu sun gudu. Saboda ba don komai ba yanzu idan jihar Sokoto ba a ɗauki mataki irin wannan ba, sakamakon tana iyaka da jihar Zamfara ko kuma ita ne uwar jihar Zamfara, ma'ana ita ta yaye jihar Zamfara. Sa'an nan jihar Katsina suna makotaka, jihar Kaduna ma da Neja haka. To idan ba a ɗauki matakai masu tsauri irin wannan a sauran jihohin ba, kagan aka bi su daga Zamfara suna iya su shige jihar Kaduna, suna iya su shige jihar Neja, suna iya su shige jihar Sokoto ko kuma su shiga jihar Katsina. Kaga sai ka ga cewa in ba Allah ya kyauta ba sai ka ga abin ya zama tamkar canjin rigan mahaukaciya, ta cire mai datti ta saka mai datti, wanda kuma ana buƙatar duk wanda ya cire mai datti ne a gan shi da mai tsafta fes fes.
ta saka
To dole wa'innan jihohi da suka makoci jihar Zamfara muna kira a gare su da babban murya, dole su ma su ɗauki mataki wanda ya fi wannan ɗumi ma in akwai, su ɗauka a kan jihohin nan namu. Kamar misali jihar da na fito, jihar Kaduna, kaga wannan dajin na Birnin Gwari shine yake jayayyan da duk saurayi haɗa jihohin nan da ake wannan abu, sakamakon daji ne ya kai ya komo. To dole mai girma gwamnan Kaduna, inda aka san shi dama irin wannan harkan shi katin katta kwana ne, yana Allah Allah ma ba a faɗa ba ya fito. Balantana kuma gashi an faɗa. To saboda haka muna kira gare shi.
Mai neman kuka da aka jefi
Yawwa, saboda haka muna kira a gare shi shi ma don Allah ya ƙara tsaurarawa kamar irin ƙaramar hukumar Chikun, Birnin Gwari da Giwa da sauransu, wanda mun ga zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi a cikin satin na ran Asabar. Sakamakon wannan matsalan aka ce an ware local government guda biyar waɗanda ba za a yi ba a jihar Kaduna. To muna roƙo shi ma ya tsaurara irin wannan al'amarin, a zo a haɗu a yi shi a cikin wata ɗaya ta ƙare, kowa ya koma ya nemi abincin shi, talaka ya samu maslaha akan alkawarin da hukumominmu suka ɗaukan mana na farko cewa shine za su kare rayukanmu, za su kare dukiyoyinmu. To daga baya kuma a farkon abin sai muka ga abin ya gagara. To amma yanzu muna kyautata zaton insha Allahu wannan buƙata muna kyautata zaton za ta iya biya a halin yanzu.
Idan har ka faɗa haka, me yasa gwamnati ta yi sake har aka cimma talakawa, aka samu yadda za a yi a gama da talakawa tukuna, sai a wannan lokaci ne shugaba Buhari, bayan ana ganin kamar ya kusan gama wa'adinsa tukuna hakan ya faru?
To alhamdulillah, kaga wannan an dinga magana akan shugaban ƙasa ya zama kaman kurma a wancan lokaci.
Me yasa to kake gani?
To yauwa, wanda yake wannan abun sai ya ba kowa mamaki. A yanda aka san Najeriya, aka san shugabanta, ba a mai wannan shugaba na Najeriya zato akan komai irin kaman fannin tsaro.
Ba a mashi zaton wani harkan tattalin arziki, wani harkan me ba a mashi. Amma in ka ce tsaro, sai a ce maka layin shi ne, ya iya. To amma abun sai ya zama ya koma wani yadda aka zata ba haka ba. Ka san misali wasan bori, to ba a yi da mai sanyin jiki.
Ko?
Eh, dole.
Sai mai da
Dole sai wanda zai kai ya komo da gudu.
Mai zafin jini kenan.
Dole. To abin da Najeriya ta buƙata a farko kenan. To sai ba a samu ba. Amma sai yanzu da aka ga cewa ga abin ya zo, misali zone ɗin da shugaban ƙasa ne ya fito, ba wai maganar jiha muke ba, zone ɗin da ya fito, to nan ne ake nema a kassara. Misali kaga kamar a harkar noman masara a Najeriya, aka ce maka jihar Kaduna, to kowace jiha sai dai ta haƙuri.
Ko?
Misali, eh. To sai Yawwa, to sai aka ce gashi zaka fita noman masara, za a tsare ka, zaka fita kewaya ko wani aiki, a ce sai an kawo miliyan 5 ko miliyan 10.
Ta daga tuta.
Kaga ta wannan ɓarayin an kasara noma.
Wannan kan ba magana.
Maganar noma babu. Sa'an nan abin mamaki, a gwamnatin da ake ganin wanda ya so ke jagorantar ta masanin tsaro, sai aka samu wasu cewa kamar a nan jihar Zamfara, kamar sati 3 da ya wuce, ina ganin kamar ni da kai duk mun ji wannan rahoton BBC sun kawo, dan bindiga ne aka kashe ƙwaya ɗaya, amma sai da aka sa ma ƙauye 19 harajin biyan 300,000 saboda a biya diyan shi shi kaɗai. Kuma Eh, saboda a biya diyan shi.
Ya bindiga.
To ni ɗin nan da kaina wannan abu ya dame ni, ya bata min rai sosai, cewa wai ƙasar nan babu gwamnati ne? Akwai gwamnatin gari, akwai na daji. An kashe ɗan bindiga kuma a ce ƙauye 19 an sa musu harajin kusan akalla naira miliyan 5,700.
Kuma sai da aka yi
Kuma sai da suka biya akan ɗan bindiga ƙwaya ɗaya. To su kuma duk mutanen da ake kashe musu, abin tambaya, waye biya su? Kaga abin tambaya kenan, waye biya su mutanen su da ake kashewa? To babu wannan, sai dai suka bar ma Allah dole, saboda in duka yayi yawa na kai kawai ake karewa.
na kai ake
To sai suka koma su kare na kan shine, suka koma wajen Allah suka bar mishi. Amma yan bindigan aka siyo musu mashin da aka kona, aka biya su wannan kuɗi, sa'an nan wai mutanen wurin su koma su zauna lafiya. To amma kaga wannan kiraye-kiraye da jama'a suka yi ta ji, to sai kai kunnen gwamnatin tarayya, wanda mai girma shugaban ƙasa ya ce to kamar wa'innan yan IPOB da wani ɗan tsagera na wai shi Sunday Igboho mai sa a kafa wata ƙasa, wanda ma muna son mu shigar da koken mu gwamnatin Najeriya ta yi wa Allah ta taimaka ta dawo mana da shi, a yi mushi hukunci a gida yanda aka yi ma kowa, tunda ɗan Najeriya ne.
Shi wannan ɗan ɓangaren Eh, ɗan ɓangaren.
Eh, wanda ya ɗan tsallaka ya shiga Kwatano. Yawwa, to a taimaka a dawo mana da shi tunda ɗan Najeriya ne.
Kamar da aka yi aka
Yawwa, kuma ba a Kwatano ya hayaniya da wani ba, kuma bai zagi kowa a Kwatano ba, a Najeriya ne. So saboda haka muna roƙon mai girma shugaban ƙasa ko kuma duk wani mai iko da faɗa a ji a wannan gwamnati, shi ma a lallaba a tallafo mana ƙeyin shi ya dawo Najeriya. A inda ya tada ƙuran, to a nan ne ya dace a mushi shari'a. In ma sulhu ne sai a yi da shi in ya shigo Najeriya.
Za a yi sulhu kuwa?
Wai misali ne, misali abu gwamnati ne in ta ce ta yafe mashi, ba shikenan ya yiwu ba?
Ka ga wannan gwamnati za ta iya yafiya ko inda
Ai to ai misali, to ai ba mu san baiwan da Allah ya mashi ba, mamaki yana da baiwan yafiya.
Ko?
Da ya shigo suka yi ido huɗu da mahukuntan, sai a ce ku sake shi, an yafe mashi. To shine muke fata, in ma za a yafe mashi, a yafe mashi a cikin Najeriya, kuma yana wurin, ba wai a'a a ga ya aje a faɗa mashi ba. To kaga yanzu tunda shugaban ƙasa ya ce to da wa'innan mutanen duka zai magana da su shi da kanshi, amma da yaren da suka fi ji. To kaga alhamdulillahi mun gane cewa mai girma shugaban ƙasa yana da wani yare na daban. Kuma gashi yanzu yana magana da shi, wanda ko kurma ne yanzu wannan yaren da ake tafiya yanzu yana jin yaren da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake. Kuma da wannan ni zan ƙara mashi addu'a, Allah shi ƙara bashi basira da hikima na gudanar da wannan gwamnati da yake ciki a halin yanzu.
Wato yanzu dai kamar gaskiya kana ga kamar yana taka rawar gani kenan a wannan ɓangare.
Eh, to ai ka san ni na gaya maka ni dan APC ne halastacce.
A da.
Har yanzu. Amma menene bai yiwa a kuɗin duno ƙarya.
Kai ba da amsa.
Ya kaji a gudun duno ƙarya. Ai malamai sun ce inna sharran nasu man yazhibu dinahu fi dini ghairihi. Mafi shari a cikin al'umma wanda zai tafi da addinin shi saboda duniyar wani. Ba yanda za a yi ka kuɗin duno ƙarya kana can kana ci, ni kuma zo in daure ma ƙarya gindi, wannan shine ba zan yi ba.
Amma tun da ya dan fara.
Yauwa, amma in kana yi, ni tafiyan Najeriya yanzu, ka bar batun PDP da APC. In ma ka ce ba Allah a Najeriya, in dai zaka zo al'umma su samu sauƙin rayuwa, Allah ka zo. Wancan can tsakaninka da shi ne.
To madalla, ya kamata ka ɗan sha ruwan sanyi ko? Kafin kuma in koma ta ɓangaren Isa Naira, wanda yake daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari na ganin cewar shugaban Buhari ya hau kan karagar mulki a ƙasar ta Najeriya. Amma masu kallon sauraro, za ku iya turo da saƙonnin ku fa akan wannan nasarori da ake samu a ƙasar Najeriya, musamman a ɓangaren da ake fama Da matsalolin ta'addanci da kuma garkuwa da al'umma. Kuma za ku iya turo da saƙonninku, insha Allah za mu karanto in Allah so ya yarda. Isa Naira.
Mama Wal Garba.
Ga abin da yanzu dakarun ƙasar Najeriya suka fara, dakarun tsaro wadda ake kyauta musu tuntuni za a yi irin wannan aikin. Kuma in kan lura a daidai lokacin da suka fara wannan, kasan an yi canjin dama, ana ta magana cewa a canja manyan jami'an tsaron ƙasar Najeriya. Bayan an yi canjin kuma aka samu rasa ɗaya daga cikin manyan shugabannin dakarun tsaron, wanda kuma aka dole kuma aka canji da wani sabo. Ba ga cewar shi ma wannan idan ya shiga kamar yadda shi marigayi ya Tahiru ya aka samu matsala, ba ga cewa shi ma karfa irin wannan ya same shi?
Tahiru.
To, Muhammad Awal Garba, salamu alaikum. Ai abin da yake faruwa, Muhammad Awal Garba, na maganar tsaron Najeriya, in ka kawo maganar Tahiru, to Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ka san ya ɗauko nasu ƙoƙarin wa'adinsa ya yi. To kuma ka san dama ana cewa wai wani hanin ga Allah baiwa ne. Duk abin da ka ga ya faru a wajen Allah daidai ne. To kaga Allah ya kawo Manjo Janar Yahaya Faruk ko? Eh, to Musakwace. To in ka kula mama, ai Yahaya Faruku Manjo Janar akwai jawabin da yi kwanaki lokacin da bacin sun gana su shugaban da shugaban kasa. Yayi magana akan ɓangaren 'yan Boko Haram da maganar 'yan fashin daji, akan duk wanda ya ajiye makami za su karɓe shi, za kuma su ajiye su. An ko ba su ajiye ba, duk inda suke in Allah da za su ci musu.
Za su je su dango shi ko?
Eh?
Za su je su dango su.
Za su je su danko su duk inda suke, ya ce duk ramin da suke in Allah da za su ci musu. To kaga a misali yanzu mun fara ganin alamu Na canji.
na canjin.
Bayan haka kuma abin da ke faruwa, Mamar Garba, maganar Zamfara, alhamdulillah, amma akwai matsala da take faruwa a yanzu hakan. Dan da kake gani yanzu wannan wutan da ake yi ta sama da kuma sojojin ƙasa da suke kashe su, waɗansu suna gudu. Da yanzu haka na ko waɗanda sun tafi wani local government kusa da Sokoto. Allah ya kaddara wannan local government da Allah sa an zuba sojoji sun shigo, Allah ya taimaka suka harbe su. To amma me yake faruwa yanzu? A namu shawarar da za mu baya wa shugaban ƙasa da gwamnoni, kaga Zamfara kamar na ka soke musu sabis nan, wato ni a nawa shawaran bai kamata a bi su ɗaya bayan ɗaya ba. Wato ta kamata shugaba da na Kaduna da na Neja da na Sokoto da na Kebbi da na Katsina, wato ne shawarar da zan biya shugaban ƙasa, duk sabis ɗin a saukar musu. Saboda in ka kula, Muhammad Garba, matsalar daman waɗannan wajen ne. A yanzu wutan da ake a jejin Zamfara ta sama, waɗansu zo ta ƙasa, a waɗansu suna guduwa kuma suna tafiya shashin wani jeji. Da yanzu haka na kowane sun gudu sun shiga jejin Birnin Gwari a jihar Kaduna. To yanzu kaga aka ce a misali a ce sai an gama an kakkaɓe Zamfara tukunna a sake dawo ta jiha, ni ina ganin abin zai sake ɗaukar lokaci. Ni a na shawarar tunan ina ganin a Najeriya akwai sojoji da yawa a ƙasar, akwai bataliya bataliya. To ni shawarar da zan bayar wa shugaban ƙasa, wato waɗannan jihohin mako kusan da suke damun wannan matsalar na 'yan fashin daji, wato dukka a sauka musu da sabis.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya, wato hannun lokaci da har dai kasan ɗan adam sai Allah ba za ka iya masa ba. Saboda na ga a yanzu hakan ma Zamfara a sabon za ka sauka musu nan, jiya na ga ana tambayar wata tana ƙorafi. Yasa na ce maka mutum sai Allah, ba za ka iya masa ba. Kaga matsala ce ta yawa a jihar. Yanzu ga dalilin da ana so a samu matakin da za a kare wannan matsalolin da al'umma suka shiga talaka. Amma kaga yanzu a matsayin ta na 'yar kasuwa ta ce saboda babu sabis, ba banki da za ta ciri kuɗi, wai ta ɗauko mota sai da ta zo Kano ta ciri kuɗi ta je ta yi sayayya Kano. Ita wannan abin da aka yi bai mata daɗi ba, saboda duk business ɗinta a WhatsApp take yi da Facebook. To kaga irin wannan ba haka akwai wanda na ji an hira da shi, shi ma ya ce sai da ya zo Katsina ya ciri kuɗi. Wannan rufe Sabis ɗin da aka yi ba a yi musu daidai ba. To kaga a nawa tunanin sai na duba na ganin ce to waɗannan irin kalaman da suke faɗa, shi ɗan adam al'ummar mu me suke so a yi musu? Na farko in ka duba matsala ce ta sa aka yi wannan abun. Na biyu, Muhammad Garba, su da na ji suna wannan korafin sai na duba na gani wato da yake su a cikin gari suke, wato ina ga ba ta shafe su ba, kuma wato kamar ba yan uwansu ba ne. In sun duba matsalar na jihar Zamfara ne, kuma yan uwansu na ƙauye su aka hana sakat, ake kwashe musu shanunsu, ake kwashe musu dabbobinsu, ake kwashe musu abincinsu, kuma ake kashe su. Yau an waye gari waɗansu ne sun taru a makaranta. To ai larura ce ta jihar Zamfara gaba ɗaya. Bai kamata ma a tafiyan da ake yanzu da karen Juma'a da aka rufe wannan sabis ɗin ba, a ce a wani a cikin 'yan Zamfara waɗansu sun fito wajen mutum aƙalla na ji mutum biyar wannan an hira da su sun kawo ƙorafin wannan rufe sabis ɗin.
To ba Kana kyautata wataƙila suna cikin waɗanda suke ko kuma kai wa waɗannan 'yan ta'addan labarun sirri?
Wallahi bai mun daɗi ba. Wato ba wannan ni tunanin ma ya tafi ba.
To
ni tunanin na ne tafi, Muhammad Garba, wato na gaskiyar magana ba sa kishin yan uwansu ko ba sa kishin ƙasa. Saboda in ka duba a matsalar da ake ciki, bai kamata wannan kalmar ta fito a cikin ɗan jihar Zamfara ba. Ko da dan da karen Juma'a aka rufe sabis zuwa ɗan wannan kwanaki, kaga yau kwana 6 kenan.
wataƙila
To misali da ba wayan fa, da me kuke business ɗin, Muhammad Garba? Da akwai wayan ne?
Babu.
To me ɗan adam yake so?
Ka san wayewar waɗansu.
Rana tsaka sai zama maka matsala, wato baka nema dan uwanka sauƙi, wannan ba daidai ba ne. To don haka ni yanzu shawarar da zan biya shugaban kasa, wato a maganar wai rufe na Zamfara ma kawai bai isa ba. Da har dai na ji a labaru su ma suna magana wai a wata jarida ta fita gwamnan Kaduna ya faɗa ya ce shi a jihar ba za a rufe masa sabis ba. To ai maganar matsalar da take cikin jihar Kaduna, ko da gwamna ya fitar da wannan jawabin na ji a jarida, 'yan jarida na faɗa da na ji jawabin jiya akan ya ce ba za a rufe masa sabis a Kaduna ba. Ai shi ne gwamnan Kaduna, amma ya sani shugaban ƙasa yana da iko a komai. Wannan yau nan ya ce a rufe sabis ɗin Kaduna gaba ɗaya za a rufe. Tunda kamun a zagi gwamnan Kaduna ta wannan ɓangaren ne shugaban ƙasa za a fara zagi, dan za a ce shi ne shugaban tsaro na ƙasa gaba ɗaya. Ko ba ku ne, Muhammadu Garba? Tunda matsalar da ake cikin yanzu a jihar Kaduna, maganar da ke maka hakan yanzu hakan nan.
To
a shekaran jiya wa akwai wata local government ko Cikwangun ko wace ce ne na local government din suna a cikin wani bai zaɓen nan ba. A maganar da ake maka yanzu hakan nan yan fashin dajin sun je sun yi kidnapping ɗin wani sun kashe wajen mutum uku a ranar Talata. Muhammadu Garba, kana ji wannan jawabin? To in ka duba a tafiyan da ake yanzu, mu shawara za mu bar a larurar muke gani take faruwa a ƙasar.
Kuma da neman sauƙi ga Ga talakawa.
da kuma neman sauƙi ga al'umma. Kuma matsalan talakawa da su suke noma abin da za su ci kuma su sayarwa mutane kuma a ci.
Na yau da kullum kuma.
To kuma ana dakushe wannan abin kuma su ake kashewa. To kaga mu shine kake ganin tashin hankalinmu da muke hangowa, wanda kuma wai kana cikin gari baka tausaya dan uwanka wanda yake ƙauye, wai kana cewa wai kai matsalar kasuwanka.
To ba mu je mu saurari wani rawar daji da maharan suka yi kuma suke nuna farin cikin su ga irin abubuwan da yake afkuwa a cikin wannan dajin da kuma yadda suke cin zalin al'umma, amma kuma gwamnati ta yi ƙirme ta bar su a wancan lokacin kafin a fara wannan yi musu lugudan na wuta sama da ƙasa. Ga yadda yake kasancewa a wajen maɓoya a daji.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Wani ƙabila ne suke a cikin daji?
A'a.
To misali kai ka taɓa ganin Bahaushe na asali a daji ne? Bafulatani ne mana. Ga su nan kana gani wai ɗaya ciwo tashin hankali da ba a sa mashi a kayan soja da ya zama kayan kasuwa. Sun fita da ɗan kuɗinsu sun aika an siyo musu da kuma kayan police. To ina ga kaga a cikin sannan an bibiya za ka sami mai mukamin kanal a rigan shi da mai mukamin har general ma za ka iya samu a ciki. Saboda suna kwance lafiya, suna zaune lafiya a daji, kaga suna bukin nuna makamai ne ma ga gwamnatin. Saboda haka in ba ta shirya ba su sun shirya. To amma yanzu wani rundunar tsaro da gwamnonin arewa suka zo su haɗa wai shi shege kafasa.
Don halak sai yanka.
Eh, to yanzu kafin su su shiga gaba ɗaya yanzu gwamnatin tarayya ta nuna cewa shege kafasa, in ka isa ka fito, shine yanzu abin da ake. Amma akwai al'ajabi da mamaki. Ko da ke na ji wani ɗan bindiga ya ce da jirgin sama ake sauke musu wayannan kayayyaki.
Haka ne ya faɗa.
Eh, ya ce da jirgin sama ake kawo musu wannan kayan soja da makamai da sauransu. To kaga ko da yake shi gwamnan Zamfara ma tun kwanakin baya ya dan taɓa rufe sararin samaniyan ma na jihar shi gaba ɗaya. Ya ce ba wani jirgi da zai ratsa, in kuma ya ratsa to ya ba da izinin kawai a buɗe mushi wuta ko jirgin waya a sauko da shi. To kaga to duk da haka abun sai ya zama kusan ta yadda makaman ke shiga to an gudu ba tsira ba. Amma yanzu insha Allahu wannan matakan wanda aka ɗauka yanzu kusan duk wani masanin harkan tsaro ko wani mai sharhi akan harkan tsaro yana goyon bayan cewa in abin ya tafi a haka to maganan gaskiya da gaske ake yi. Amma irin a baya a ce wai shugaban ƙasa ya Allah wadare da abin da yake faruwa nan da sauransu, to mutane duk ba su aminta da wannan ba. Ni kaina ina cikin wanda ban aminta da wannan ba.
Da Allah wadaran ko?
So ban aminta da shi ba.
Kai dai a fito a aiki kawai.
Kawai shi ne abin da ni na aminta da shi kenan.
To yanzu kai irin wannan mutane da aka kashe ba ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za su yi magana akan cewa an taka hakkin bil'adama ba?
Abu kama da wasan kwaikwayo. To su can a baya da suke kashewa su daga haƙƙin bil'adama aka yi. Misali, ina tambayan ka ne a matsayin ka na ɗan jarida, yanzu an kashe ɗan bindiga an take haƙƙin bil'adama. Shi kuma ɗan bindiga ya zo gari ya kashe mutum 100, ya kashe mutum 50, to shi kuma ya ɗaga haƙƙin bil'adama ne ta nan wurin.
A kasan su ana kare su saboda su ba gwamnati ba su.
A'a, ai addinin mu ya nuna mana cewa a cikin kasuwa ɗaya, in kasuwa aka haɗu aka kashe mutum ɗaya, in dai ba hukuncin kisan ba ne ya hau kanshi, to duka kasuwan nan ma ya halatta su ma a kashe su. Saboda haka wa'innan 'yan bindigan ni gaskiya ko a baya dama na ce maka ba Allah wa sulhu khair rai, to amma ni bana buƙatan sulhu da wa'innan saboda wanda ya san Allah
To ai akwai babban malami a jihar Kaduna a wanda ya fito karara ya ce wannan lugudan wutan da ake yi haramun ne, bai cancanta a ce an yi lugudan wuta ba. Shi Dr. Ahmad Gumi. Ba ka cewa yana da ƙarshen gaskiya ba irin wannan lugudan wutan da ake yi?
To Alhamdulillah, ai yanzu shi malami ne fa, yanzu ba soja ba ne shi, kuma ba mai mukami ba ne na siyasa.
Kaga gawaki kuwa? Tsohon soja.
To ai kai ma ka ma kai karken maganar da bakin ka ce tsohon soja. Kaga abin da yake cikin ofis a yau bai sani ba tunda tsoho ne.
To ai shi yana shiga har wajen maharan.
To ai akan wannan ma ni da kai a nan mun zauna na soki wannan gwamnati. Cewa ya za a yi shi ba DPO ba, shi ba kai, shi ba police ba, shi ba soja ba a yanzu, shi ba civil defense ba, shi ba dan banga ba. Amma ni da kai a nan mun zauna mun gan shi gashi da ɗan ta'addan ma da yake kusan shi ne shugabansu gaba ɗaya, Dogo Gide. Sun zauna sun yi ido huɗu da shi, ya kalle shi, ya kalle shi. Sun zo sun zauna da wanda ya yi barazanar in baban shi ya yi sallar layya a tsare a hannun hukumomin Zamfara, ƙauyukan nan ba za su zauna lafiya ba, wai shi Turji. Sun zauna shi da shi ido da ido, baki da baki. To sai mun a nan ne mamaki ya haya shi malam ya san inda suke kuma gwamnati bata sani ba, kuma ba nan ne ma yayi ni abin da ya bata min rai ba, irin wai ga jami'an tsaro kawai dan iskan gari ya fito da uniform na soja da uniform na yan sanda kuma ya jawabi a gaban sai ya tashi shiga gida ya koma ya ba su. Wannan abun akwai ban takaici.
Isa ne baka ga ƙoƙarin da Dr. Ahmad Gumi yake yi ba ne na shiga yana musu wa'azi, yana musuluntar da su saboda suna zaune ba su da karatu? Ba ga shi sa suke yarda da shi ba kuma suke kiransa duk anda suke je same su.
To Mama Awal Garba, yanzu misali in ka duba, ina ganin akwai wanda a cikin waɗannan sojoji suka kama guda 80. In ka kula ko na aka yi masa interview ana tambayarsa, kai menene kai? Ya ce shi Fulatani ne. A ina ya kake rayuwanka? Ya ce an haife shi a daji. Kai musulmi ne? Ya ce yana amsa sunan musulmi.
Amma baya sallah.
Amma baya sallah. Me ifaru?
Me ka sani? Yace ba abin da ya sani, da kiwo ne.
Da.
Da kiwo ne, daga ba kuma ka zo ka dora sa kan kidnapping, wato kidnapping din ma dora sa kai. To kaga an ka duba, wato su na farko dama ma addinin ma ba sa yi, ba su san shi ba.
Su wayannan Fulani na daji ko?
Na daji.
Ba na cikin gari ba.
Ba na cikin gari ba su.
Dan ka san Fulani kala biyu ne.
Ba su san addini ba, ba su san komai ba. Abin da suka sani kiwo, daga ba ka zo ka dora sa kan kidnapping. To yanzu kidnapping nan, wato kaga tunda sun ce an dora sa kai, wato suna da iyayen gidansu. Tunda ka duba mutumin da yake daji, ya san zai tafi je iso makami, tunda shi bai san komai ba daga kiwo? Eh, Mama Garba.
Ina jin.
Kaga wannan maganar abu ne dubawa. Dan me yake faruwa? Kai baka san komai ba sai daji, sai kiwo ka sani. Yau an waye gari ga ku da manyan makamai, manyan bindigogi. Kaga kuna da wasu iyayen gida wanda suka zo suka dora ku akan wannan hanyar tafarki, kuma tafarki da ba mai kyau ba. Dan menene? Dan matsala abin da yake faruwa, da a ce dan na farko ƴan uku ke cutarwa, saboda ƴan uwanku ma Fulanin da Hausan babar su kuka yi ba, duk illan dai akan su kuke yi. Tun ka kula, sarkin Birnin Gwari da suka kai masa hari kwanan nan, kaga jawabin da yi da ana masa tabbata, ai ce shi suka so masa kashe, Allah bai yi ba. Dan me yasa? Cikin da gaban sa mota ne, moto gaban bayan sa motoci ne, shi yana tsakiya. Yayi mamakin da ba wannan aka kai hari sai motar sa, kuma motocin ba a bambanta wannan ta sarki bace, amma sun buɗe mata wuta gaban ta, sun faffasa gilas ɗin ta kaca kaca, sun fasa mudubin gefe, ya ji harshashi ya wuce. Amma Allah ya taimaka.
Ta gefen rawaninsa.
Ta gefen rawaninsa, Allah ya sa kwanansa na gaba, bai mutu ba, direbansa bai mutu ba, ba wanda ya mutu a motar. To me yake faruwa? An yi masa tambaya ya waɗannan mutane, ce tun 1994.
Tun shekarar 1900
94.
Da huɗu suke nan a jejinsa na Birnin Gwari. Ya ce farkon sana'ar su sata shanu suke yi, kuma na yan uwansu Fulani suke saciya. Da suka gama wannan sai suka koma kuma fashi.
Kuma aka ƙyale su.
A'a, yanzu kan ba sarkin ne yake jawabi da kansa?
Shine ya ce.
Wa ya ce kuma sai gashi daga wannan sai kuma suka koma fashi. Duk mota da ta taso daga Kano, daga Katsina, daga ina, inda za ta biyo ta jejin Birnin Gwari, ko dare ko rana za su tare su masa fashi. Ya ce sun ɗin bacin sun gama wannan kuma ɗaki ɗin, yanzu suka bullo da wannan a zuwa ɗauki mutum a basu.
Yan gata ko?
To kaga irin wannan tintini, Mama Garba, gaskiya magana, inda in ka kula abu ne da ya jima, wato akwai sakacin gwamnati tintini.
To madalla. Yanzu kuma mu garzaya a mu je mu ga ra'ayin masu sauraron mu waɗanda suke kallon wannan shiri mai albarka, kuma muna fata cewa za ku ɗora muryoyinku da ba da shawarwari na yabo da jinjina ga dakarun tsaron ƙasar Najeriya wanda suka fara aiki a daidai wannan lokaci. Wata kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mama da Garba ne na kuma da ni daga ƙasar Ghana Jira. Ina gaida babban amini na hannun damanka, babban amini na, sa'annan na gaida shi kuma dan uwan shi wanda ka gayyato, sa'annan yan sauti, kameraman, duk na gaida su ta sha wasu bakwai. Allah musu albarka. A gurguje da Mama da Garba. Fadila alhamdu, to shi mu ce ne mu gode ma Allah, don Allah ya ce wa izai maka nima, in dai kai mai godiya ma shi Allah ne, to ya kamata kai ma ka nuna godiyarka ga Allah. Haka kuma idan musiba ya kan maka, tawakkal ala Allah, ya so shi mai tawakkali ya zuwa ga Allah. Abin nan ya kamata duk mu duka musulman duniya, inda zake ci mayar haƙuƙa ne da mai kasira na zuwa ƙarshe, ya kamata duk musulmi ya bari yawan kukansa ya fi dariyar shi yawa. Mama Garba, har yanzu dai ana kai ana kawowa a batun Najeriya. To fa da alhamdu, yau an aka ji an samu nasara ɗaya a cikin Najeriya, to shi kaga 'yan bindiga nasarorin su na fin dubu ne. Abin tambaya na ga waɗanda ka gayyato kenan. E zaman ga nasarar da ake cewa an samu yanzu, da aka ce an samu nasarar, kuma wani ɓangare kuma ga kuma 'yan bindigan sun je sun kuma farke sun shiga sun kuma maka karɓi wurin. To Babbar Garba, abin da nake so yin Najeriya su gane, wallahi tallahi in dai ba su haɗa kansu ba.
Kungiya kaza, APC, PDP, mai da mai da mai, in dai har bakin su bai zo ɗaya ba, amma da Garba a sun yi sun samu nasara, sun kashe na kashewa, amma ce ne su yi ƙoƙari su hada baki, baki ya ɗaya, su fidda munafunci, su fidda hassada, su fidda zalunci, in ya so su hada kai a tattaru a yaki wayanga miyagun mutane. Amma yau an ya zo da an kashe su wayanga 'yan bindigan ga, aka kashe su ko da mutane 10 ne, shi ga an kawo bidiyo su ana bayyanawa, amma dubbayyan mutane da aka kashe baya ba ma ga bidiyon su, saboda abin da suka yi ga in dai sun yi wangare suka ce kamar za su relax, to ma da Garba 'yan bindigan nan barnan da za su kushe ga ya zo a fi da baya. Amma yanda suka tasan ma wanga abu suka fara samun nasarar ga, to PDP, APC, kowane irin jam'iyya ke Najeriya su ajiye siyasa gefe da munafunci da hassada da kiyayya. Wallahi ni suna son Najeriya ci gaba, wanga abu hudun ga kiyayya da hassada da munafunci da ni dan jam'iyya kaza, ni dan su ajiye wannan duka gefe, su hadu su haɗa kai a yi tafiyar guda. Ba ruwan ba wanga ba batun Buhari ba, Buhari da kan shi ma ta kan shi yake. Ba batun PDP, ba batun APC, ba batun wani siya da wani siya bane, su haɗa kai kawai. Buhari da kanshi yanzu ya gaji da maganganu, kawai a hadu a yaki wayan gawa. Amma in dai aka ce har yanzu munafuncin da hasadan ba za su bari ba, to wallahi Mama Garba su yi iya nasu, amma ba za su yi su kare yan kidnapping ga yan Boko Haramu, sa'an nan yan bindiga ga yayi biya Najeriya sai su kare su. Muna fatan su yi su kare su, amma su haɗa kai. To Mama Garba, ni ne naku Malam Aliyu daga ƙasar Ghana yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Madalla Malam Aliyu daga can hijira a ƙasar Ghana, godiya muke. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Shaban. Shaban, ina gaishe ka ɗana na kai na
Alhaji ɗan Nana.
Ubangiji Allah kare mana ku, Allah kiyaye ku duka. Kai da abokin aikinka Injiniya Isa Adamu, ina muku gaisuwa, ina muku fata alheri. Allah ya bar mana ku, Allah ya biya muku bukatu.
Amin.
Kuka san abin da kuke nema, Ubangiji Allah ya ba ku. Abin da kuke tsoro Allah tsare ku, Ubangiji Allah ya muku albarka da ku da ke ku duka. Na gode, na gode. Ban jin daɗi yau, gobe yau ciwo, gobe lafiya, shekaru ya tafi da yaro. Amma mu ma Allah godiya. To ina tambaya yau shirin da nake kallon ga shirin yau ne ko? Shirin yau ne ina so in miƙa gaisuwa na zuwa ga waɗanda suke shirin. Na ga akwai Abubakar, akwai Awal Garba, akwai Abubakar Adamu, na gan su. So gudan shi ban kama sunan shi ba. To ina tambayan ka ni ko kai ko Injiniya Isa Adamu cikin kudu ko wane ne, na gaishe ku, na muku fatan alheri. Allah kiyaye mini ku, Allah kare ku, Allah ya muku albarka. Wallahi ban manta da ku ba, ban manta da ku ba, kullum na muku addu'a. Kuma ban da talbishin abin da ya sa kenan, amma yanzu alhamdulillah na samu wani dama dama. Na samu shirin ku kaɗan kaɗan na saurare. Na gaishe ku, na muku fata alheri, sai na ji daga gare ka. Shaban, ina maka fata alheri kaji, ina sauraron ka, sai na ji daga gare ka. Ko kai ne ko Isa injiniya ne, dukan ku wanda nake so wanda ke bisa abin ga inji duka na so in ji amsa daga gare ku. Shirin da ake yi na yau ne ko ana maimaitawa ne? To, assalamu alaikum.
To ɗan Nana, baba Nana ko? Na Hadiza da Hadiza.
Haka yake.
Allah sarki. Wallahi muna maka fata alkhairi a koyaushe muna tuna ka a wannan tasha mai tarin albarka, kuma muna maka addu'a. Da mun ce da ba ma jin kan nan wataƙila a rashin lafiya ne.
Yau da gobe ne kan kuma haka ne.
Allah ya Ko?
Haka ne.
Allah kuma ya baka lafiya, domin tun zamanin da wani ɗansa ya rasu a can Nijar.
A Nijar ba, tun lokacin.
Ba mu ji To Allah Ubangiji ya tashi kafaɗanka, kuma su Shaban suna ji da Isa Adamu da dai duk ma'aikatan gidan talabijin na Hausa Bakwai da shi ma Abubakar Adamu da kuma Isa ne da duk suna gaishe ka gabaki ɗaya.
tun daga nan. Eh, muna gaishe shi kam da kyau da kyau.
Ma'aikatan gidan talabijin muna maka fata alkhairi.
Allah ya bashi lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya bada ƙara lafiya Allah ya ƙara kuma shekaru masu albarka.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, amin.
Lallai da shi da Malam Ali.
Wace kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da warhaka. Ina muku fatan alheri da fatan za ku tashi lafiya, kuma Allah ya ba mu tsaro gaba ɗaya. Saƙo daga Zainab Aliyu daga Kaduna, Najeriya.
Madalla Hajiya Zainab Aliyu daga can Kaduna, tarayyar Najeriya, Kaduna birnin gwamna ko? Mun gode. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, fatan kun wuni lafiya. Ina muku barka da wannan rana ta Alhamis. Malam Muhammad Awal, kai da manyan baƙin ku, ina muku fatan alheri. Da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya taimake ku, Allah ya taimaki Hausa Bakwai.
Amin. Amin.
To kuma zan ɗan sharhi na ne akan wannan jami'an tsaro na Najeriya da suke samun nasara akan waɗannan 'yan bindiga. To alhamdulillah dai za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, kuma kanku gidan talabijin na Hausa Bakwai. Wallahi in Baba Buhari ya ji kira, to a kira kiran da kuka ringa riƙe wuta akan a fito akan 'yan bindigan nan, to kuma kun ba da gudunmawa sosai. So amma a cikin maganar da zan yi nan sai ka samu nan Malam Muhammad Awal, mutanen mu na Najeriya gaskiya muna so mu zama kamar mutanen Annabi Musa. Me yasa na ce muna so mu zama kamar mutanen Annabi Musa? Ana kawo koke-koke nan, ku da ma ba 'yan nan ƙasan ba, ku 'yan Kamaru kuna ba da shawarwari a zo a yaƙi mutanen nan, a yaƙi mutanen nan. Kullum muna ji muna gani, kullum kuna wannan ƙoƙarin. To yanzu an fara yaƙin nan kuma wasu sun zo a cikin mutanen mu na arewa nan suna kawo wasu ƙorafe-ƙorafe, ana jefa bom cikin gona, gona an jefa mata bom ba za ta yi noma ba, ana kashe dabbobin daji, ana waye waye. Yanzu kamar babban malami nan Malam Sheikh Abubakar Ahmed Gumi yana magana cewa duk da wannan abin da ake fa ya san halin da ake ciki, yana cewa a yi sulhu da waɗannan mutane. To ka ga mu mutanen Najeriya gaskiya muna da matsala. Ta ina ne ake so an yi mana yanzu ga abin da ake so a mana, an ɗauke network ɗin nan, mutum na nan, wani na nan Kaduna yana ba da wata oda ta banza, wani na wani gari shi bai san abin da yake ba, kawai yana faɗin sa ran shi. To gaskiyar magana in ba mu gode ma Allah ba za mu gode ma Annabi shi. Ku da kuke nan wata ƙasa wanda ba a nan Najeriya kuke ba kuna ba da gudunmawa akan abun yana damu kullum. Wallahi ba komai ne yasa muke ƙara son gidan talabijin naku. Abin da ke damun mu a nan Najeriya, kuna yawan maganganu akan shi kamar kuna nan a nan gidan, a nan gida Najeriya haka muke ji. To amma ga wasu a nan muna ji, in ka duba ya ka ji wannan na maganan banza, wannan na maganan banza. To mu dan haka wallahi ko Hausa Bakwai ba za mu manta da ku ba. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya kare mu da ku.
To amin.
Kuna ba da gudunmawa har da wannan yaƙi da ake a Zamfara, har da kiran da kuke yi. Baba Buhari ina ganin yana kallon wannan tasha ta Hausa Bakwai, sai abin da ake yana gani. Ga mataki na an fara ɗauka. Don haka waɗannan sojoji da suke wannan yaƙi da duk wanda yake ba da gudunmawa akan wannan yaƙi, muna roƙon Allah, Allah ya taimake su. Waɗannan masu kawo masifa a ƙasa, masu kidnappers ɗin mutane, Allah ya kawo yadda za a yi da su ya zama to ya zama tarihi, sun zama kamar babu su.
To amin.
Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Tashi lafiya Hausa Bakwai. Ina muku fatan alheri.
Ali Ibrahim Kaura, mun gode da wannan bakandamiyar addu'a da kai mana. Allah ya saka da alkhairi. Mu ma muna tare da ƙasar tarayyar Najeriya kai tsaye insha Allah. Duk abin da ya taɓa talaka mu kan ya taɓa mu, kuma za mu ci gaba da bayyanawa da bankaɗo irin abubuwan da yake faruwa. Wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, barka da wannan, da fatan dai an wuni lafiya. Da rubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku. Masha Allah. Gaskiya Allah mu ma muna cikin farin ciki wannan labari da muka samu. Gaskiya Allah mu ma muna cikin farin ciki kuma muna jinjina ma sojojin Najeriya, muna jinjina ma jami'an tsaro na Najeriya irin kan wannan nasarar da suka samu. Gaskiya Allah, Allah Ubangiji ya taimake su, Allah ya ba su sa'a, Allah ya kare su, kuma Allah ya Ubangiji ya sa su ga bayan ƴan ta'adda duk inda suke. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ƴan ta'adda, Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addanci.
To madalla.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, da fatan mun lafiya. Mai magana Hassan Yaro daga nan Congo Brazzaville. Ni ɗan Nijar ne amma yanzu ina nan Congo Brazzaville da zama. Gaskiya wallahi irin wannan nasarorin da ake samu, gaskiya Allah ke mun ji daɗi sosai. Mun yi ta yi musu addu'a, mun yi ta yi musu addu'a jami'an tsaro na Najeriya, gaskiya Allah muna ta yi musu addu'a na Nijar duka gaba ɗaya. Wallahi gaskiya sun yi ƙoƙari. Allah Ubangiji ya sa ƙarshen ƴan ta'addan kenan insha Allah. Allah Ubangiji ya sa an kawo ƙarshen su kenan.
Insha Allah mu jinjina musu, Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah kuma ya ba su sa'a.
Amin ya rabbi, mun gode ko? Madalla. A ji da cewa fa ba wai ƙasar Najeriya kawai muke hanga ba, mu duk ƙasar da ake taka talakawa gaskiya za mu shiga wannan ƙasar mu bankaɗo abubuwa kuma mu faɗa mu yaɗa. In dai za a ji mu, to mu dai aikin mu kenan insha Allah, kuma muna godewa da duk wanda suke kallon mu. Na gaba ke kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum tashar Hausa Bakwai, mai magana Modibbo A. Aliyu daga Tagina Rafi Local Government da ke jihar Niger.
Da kwashe ɗaliban Islamiyya
A gaskiya muna ƙara yabo da jinjina ga sojojin Najeriya, musamman waɗanda ke aiki a jihar Zamfara. Muna fata Allah ya ba su nasara, Allah ya kare su. Kuma muna ba gwamnati shawara da a faɗaɗa har zuwa sauran jihohin da waɗannan azzalumai ke kashe jama'a. Ina muku fata alheri, Allah ya sa a tashi lafiya.
Madalla na Neja, mun gode, Allah ya saka da kairi ko. Na gaba wace kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa manyan baƙi barka da yamma. Wanda muka fata alkhairi da kuka ɗan taɓo kaɗan daga cikin abin da 'yan Najeriya da Nijar da Kamaru ke buƙata. Wannan tsokaci da kuka yi na tsaro, to haƙiƙanin gaskiya duk wani wanda ke yankin Kamaru da Nijar da Najeriya, ba wai maganar Najeriya ake ba yanzu, ana magana ne kafatan al'ummar Afirka ko Afirka ta yamma ko Afirka ta gabas. Haƙiƙanin gaskiya muna cikin jin daɗi da farin ciki akan wannan al'amari. Muna fatan Ubangiji Allah shi ɗaukaka darajar sojojin da ke wannan yaƙi, kuma Allah shi kare su da kariya ta yi, Allah shi musu garkuwa da garkuwa ta yi. Shi kuma shugaban da Allah ya ba shi ikon samun dama na yin kurawa, to Allah shi ƙara masa azama da lafiya da hazaƙa da basira. Kuma da kuke tallata wannan al'umma da wannan zamani, Allah shi ƙara muku tausayin nuna mutane gaskiya da sauransu. Sunana Sanusi Daudu Jega. Assalamu alaikum.
To Haji Sanusin Daudu Jega, mun gode ko, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba waje kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai Tauraron al'umma, barka da warhaka. Da fatan an wuni lafiya. Muna gaida bakin da suka halar wannan shiri na yau a wannan dare. Kuma muna gaida ka babban ɗan jaridar mu Alhaji Muhammad Awal Garba, barka da wuni, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara ilimi da hazaka. Muna ƙara jinjina ma wannan gidan TV mai tara albarka na Hausa Bakwai a ƙoƙarin da suke badawa kowane lokaci, suna wayatar da muna da kai abin da ke faruwa a duniya, musamman ƙasashenmu na Afirka. To Allah ya sa wannan mafarki da Buhari ya zama ya farka ne hana har abada, Allah kuma ya taya shi, ya taya dukkan masu kishi ire-iren su. Ya sa wannan larura da ake ciki a samu canji a kan shi. Gaskiya abun ya rige ya ɗuma mana hankali, musamman ƙasashen abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Dan kai dibi abin da ya shafi Najeriya shi kai Afirka gaba ɗaya. Don haka yadda Bahaushe ke cewa wai in ginan ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ƙoƙarin ka samu naka ruwa. Don haka abubuwan da kai suna in ba ƙoƙari an kai an ka kare su, to za su iya shahe duk ƙasashen nan namu wanda maƙwabta Najeriya. Abin da zani faɗa ni a ganina Najeriya, Buhari ya yi ƙoƙari irin nashi, amma ya kawo sakaci ni ga ganina. Amma wanga lokaci, wanga tashi da ya yi, Allah ya sa tashi ne wanda ya wanda zai kawo sauƙin wannan abu. Na gode, Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, ni ne naku Muhammad Abubakar. Ƙarin bayanin da zani kuma.
Muhammad Abubakar ya tafi ne? To mun gode Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, ina miƙa muku gaisuwa da fatan alheri, sannun ku da ƙoƙari. Aikin ku yana kyau. Gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shiryen da kuke yi. Gaskiya wannan matakin da gwamnan Zamfara ya ɗauka ya yi daidai. Gaskiya ya yi daidai, muna goyon bayan shi insha Allah.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da yake faruwa a Najeriya gaba ɗaya. Najeriya da kewayenta abu ya yi kyau gaskiya, insha Allah. Muna jin daɗin wannan. Kuna magana da Abdulkarim ne daga nan Kaduna. Da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla ko mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai Hausa Bakwai, barka da warhaka. Sunana Adamu Yakubu Birma da ke nan jihar Borno, karamar hukumar Biu Local Government. Gaskiya maganan da kuke tattaunawa yanzu a kai na samun nasara da jami'an tsaro suka yi a kan 'yan ta'adda. A gaskiya alhamdulillahi abu ne na murna, na farin ciki, na jin daɗi da kuma na jinjina wa shugabanninmu, musamman shugaban ƙasa da kuma sojojinmu da suke da jajircewa da sadaukar da rayuwarsu don ganin mu mu zauna lafiya. Mu a nan a jihar Borno gaskiya mun ji daɗi, babu abun da za mu gaya wa shugaban ƙasa ko mu saka mu da shi, shine addu'a da kuma fatan alheri da kuma kyakkyawan ƙarshe. Mun ga ƙoƙarinsa a wajen yaƙi da Boko Haram tun ba ma iya zama a cikin garin Maiduguri, tun ba ma iya zuwa kasuwanninmu sabida bama-bamai, tashin hankali. To kuma sai aka samu matsala na kidnapping a yankin Katsina, Kaduna, Zamfara da kuma ya ɗan shafi sauran garuruwa na Sokoto. To alhamdulillahi dama da ya ba su na farko ko za su iya tuba, amma kuma sai aka ga abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Da can soja ne ya san salon yaƙi, salo ne na faɗa, ba wai salo ne na gazawa ba. To amma addu'anmu da kuma jin kai da Allah ya mana shine Allah yana nuna mana karewarsu. Alhamdulillahi, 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 mun gode.
To madalla, mun gode ko na gaba wace kan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ne dai Adamu karin bayani still akan abubuwan da yake faruwa. Najeriya ƙasar mu ta gado, ƙasar mu ba mu da wani ƙasa ya wuce shi. Gaskiya muna murna, muna ƙara jinjina wa Buhari, muna mar godiya, muna mar fatan alheri, Ubangiji Allah tsare shi, Allah ba shi dama da iko na gama mulkinsa lafiya. Shugabanninmu, jami'an tsaronmu wanda suke da ruwa da tsaki a kawo zaman lafiya, Ubangiji Allah ka dafa musu, ka ba su nasara, ka ba su nasara don ganin ƙarshen wannan abu. 'Yan ta'adda kuma da kuma waɗanda ba sa son zaman lafiya, idan masu shiryuwa ne kamar yadda wasu mutane suke faɗa, kamar irin Sheikh Gumi da wasu dattawan Arewa suke cewa lallai lallai a yi sulhu da su. To idan har akwai masu shiryuwa ne, Ubangiji Allah ka shiryar mana da su. Idan kuma babu masu shiryuwa a cikinsu, Ubangiji Allah kai ka yi su, kai ka san makomarsu, kai ka san hanyar da ya dace da su. Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Sannan kuma sulhu da su gaskiya abu ne wanda zai zamanto akwai daɗi babu daɗi. Daɗin shi kuma shine akwai jahilci a ciki, akwai wayanda su sun shiga bisa jahilci. Wa'annan an zauna da su aka gana da su, idan har jahilci ne tsantsa, to fa a san yadda za a yi a yi sulhu da su. Idan kuma wanda su ba neman sulhu ba, Ubangiji Allah ya sa a gama da su kamar yadda su ba sa son ganin mu a raye. Amma abun mamaki ne kana ɗan adam haifaffe kamar yadda kowa ya haife aka haifi kowa, amma rayuwan wani, walwalan wani shine kai kuma abun da kai baka so don wani biyan buƙata naka. To Allah wadai, muna Allah wadai da wannan hali da kuma wannan halayya na irin wannan mutane. Ubangiji Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Ni ne Adamu na nan daga nan jihar Borno, Najeriya.
Madalla Haji Adamu daga can Borno tarayyar Najeriya, amma a ɓangaren madalla Allah ya saka da alkhairi. Na gaba wake kan layi, salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Abin da kuke yi domin Allah, Allah ya ba ku ladan shi, kuma kariya da Allah yake ba bayan shi masu taimako ɗaukaka, Allah Ubangiji duka ya ba ku. Gudunmawa ta da zan faɗa a nan shi ne a game da maganar tsaro da kuma ‘yan uwa da suke zagin shugaba. To ina ba da shawara su sani cewa duk mutumin da ya zagi shugaba bai taimaki kanshi ba, bai taimake mu ba. To Ubangiji Allah ya ce duk bawan da aka zalunce shi in yi addu'a Allah yana gaggawa karɓa. Amma mu rage, mu taimaka, mu taya shi addu'a ko mu roƙi Allah ya ba shi nasara a dukkan abin da ya sa a gaba. Allah Ubangiji kuma ya taimaka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Mai magana Muhammad Sani, Jos, Nigeria, Plateau State. Assalamu alaikum.
Madalla Muhammad Sani daga can Jos Kwata ta yamma da Bauchi ko a Plateau State kenan. Madalla, mun gode. Na gaba ke kan layi.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, mai magana sai Muhammad daga jihar Yobe. Gaskiya abin da ke faruwa a jihar Zamfara abu ne na farin ciki, ganin yadda mutane suka takura mutane, suka mai da su kaman bayi, su kakkame su, su kame yaran su, ba ma wanda suka bari. Wannan abin da sojoji suke abu ne abin farin ciki. Da mun sha faɗa cewa gaskiya wani abun da yake faruwa akwai sakaci na gwamnati, amma yanzu gaskiya gwamnati ta nuna cewa da gaske take yi. Wannan abun ya faranta mana rai. Sauran abu ɗaya da gwamnati ya kamata ya shi wai ta bi asalin cewa su wa'annan mutane ta ina suke samun makaman tukunna ma. Su waye ne ma suke musu shugaban samu wannan makaman har su shigo su samu wannan manyan-manyan makamai wanda kusan jami'an tsaron ma ba su da shi? Wannan shi ne abin tambaya. Kuma ta faɗaɗa wannan yaƙi daga zuwa Katsina, Sokoto, Kebbi, Niger da Kaduna. Duk da yake yanzu mu mun san a jihar Borno da Yobe abu ya mana sauƙi, musamman Borno da gwamna ya tashi ya yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari gani ya kakkaɓe Boko Haram tare da samun gwarzon shugaba na sojojin Najeriya. Wannan abun ya mana daɗi sosai. Allah taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah zama ba mu zaman lafiya a Afirka gabaki ɗaya. Dukkan wanda suke mana wannan sharri, in ma kulle kulle ake mana, Allah ka kawo da ƙarshen wannan sharri, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
To madalla, Allah ba zaman lafiya ko a ko'ina. Wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, tashan al'umma, ina yi muku fatan alkhairi, ina gaishe ku kuma sannu da fama, sannu da aiki. A gaskiya abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari yake yi a kan 'yan ta'adda na kwana biyun nan, a gaskiya muna jin daɗi sosai. A kwanakin baya muna jin haushinsa, muna zaginsa, muna faɗan maganganu marasa daɗi a kansa. To amma a tsakanin kwana 2 zuwa kwana 3 nan, a cikin mutum kashi 100, 98 gaba ɗaya suna jin daɗin abin da yake kuma suna yaba masa. To dama haka al'amarin yake, duniya haka take. Yau ka ƙi mutum, gobe ka so shi, kuma ba komai zai sa hakan ba sai halinsa. Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki sojojin Najeriya, Allah ya tsare su, Allah kuma ya ba su mafaka da kariya. Naku ne Suleiman daga nan Marwa a ƙasar Kamaru. Assalamu alaikum.
Madalla Haji Suleiman a can
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Ya sake dawo?
Na ƙara dawowa game da bayanin da nake akan Dr. Ahmad Gumi. Eh, Dr. Ahmad Gumi nan kamata ya yi gwamnati ta bincike shi. A gaskiya gwamnatin Buhari ta haɗa kwamiti ta zauna da shi ta bincike shi. Don shi in ma a dukkan wasu talaka da suke Najeriya Kowa ya tabbatar cewa shi yana da hannu a cikin wannan ta'asan da ake yi. To don haka muna roƙon shugaban ƙasa ya bincike shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode ko. Na gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Malam Awal da Malam Adamu Abubakar da Malam Isa Naira, muna muku barka da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Imrana Madaha Boko, kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. Wallahi Malam Awal, wannan farmaki da sojojin Najeriya suka fara yin shi kusan yau mako ɗaya, wallahi mu ba a Najeriya muke ba, amma ga irin rahotannin da muke samu mun alamun kamar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. To amma abin da mu muke tunani ne, da ina gwamnatin Najeriya take ɗaukar wannan mataki sai yanzu bayan an hallakar da al'ummar jama'a da dama. To amma duk da haka dai nasarorin da suke samu a yanzu gaskiya yana mana daɗi, kuma muna so a ci gaba da wannan yakin da ake yi da 'yan ta'addan, ko in ce 'yan bindiga, domin sun addabi jama'a ƙwarai da gaske. A kuma wasu suna kara cewa wai an ɗauke layin telefon, wato salula. To kamar yadda Malam Isa Naira yake faɗi ne, lokacin da ba salula to da me ake amfani ake kasuwanci? Ai ba a lokacin ba abin masa ba batun kira, sai dai ka shiga mota ka je ka sayi. To tun da wan kuma ya zo da lalura, kuma laluran wannan lalura ba na mutum ɗaya ba ne, a'a, gaba ɗayan arewacin Najeriya kowa na kuka saboda wannan mugun abu da ya faɗo a arewacin Najeriya. Mu muna goyon bayan a ci gaba da rufe layukan layin telefon da har a samu a kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda. Idan Malam Awal kuma ka tuna, kwanakin baya ƙasar Nijar ta haramta hawan babura a yankin Agadez ne ko Tillabéri ne, inda mutane suka fara kokawa wai ba su samu suna biya bukatunsu, su suna amfani da babura kawai, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. To amma Malam Awal, mu abin da muka fahimci nan ga shi ne, mu nan ga a nan garin Boko mu ma mun taɓa shiga cikin irin wannan hali 2008, inda batun sarauta ne ya haɗa mu da juna faɗa. Wato inda wasu suka yi amfani da babura suna kashe-kashe mutane, kullum an tashi an kashe mutane biyu, kullum an tashi an kashe mutum uku. To da aka ga abin ana amfani da babura ne, sai gwamnati ta ce to ba a so a ga wani ma yana hawan moto kuma, ko in ce babur, domin mu nan Ghana muna kiran shi moto. Aka ce ba a so a ga wani yana hawa a babur a nan ga garin Boko. Wato Malam Awal, lokacin da aka kafa mana wannan doka, wallahi sai muka samu sarari. Can kamar wurin shekara ɗaya tukuna aka zo aka ce yanzu an yarda a hau babur, amma mata, ba a so namiji ya hau babur, na mace kawai in shi ya hau, shi kuma ma'aikacin tsaro. To tun da aka kirkiro da wannan doka, shi kenan muka samu sauƙi. Wace muna ganin kamar rufe layukan salula da gwamnatin Najeriya ta yi, mu a wajenmu ya yi daidai in dai an samu zaman lafiya. In wannan rufewar ya kawo zaman lafiya, muna goyon bayan shi. Ƙarshen ra'ayina kenan, a tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Madalla Ibrahim Madaha Boko a daga can Boko a tsakiyar garin Boko a can arewacin Ghana, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma na gaba, wa ke kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina wunin ku, ina gajiya, ya aiki, ya al'amura? To masha Allah. Sunana Mustapha Larab Igabi, Igabin jihar Kaduna. To ina yi muku fatan alkhairi, ina yi muku barka da aiki. Yanzu ne na kunna TV na fara kallon ku, amma ban ji cikakken shirin ba. To Allah ya sa mu dace da ina yi muku fatan alkhairi.
Madalla, madalla.
Muna godiya.
Mun gode ko? Na gaba.
Muna maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wuni, hanyar lafiya ku? Muna gaida ku insha Allah. Muna jin abin da kuke faɗi. Mu dai ba wani magana da za mu iya saba shi a ciki, sai dai mu roƙi Allah. Allah ya taimaki sojojin Najeriya, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara. Wallahi muna nan muna kuka, saboda in dai ƙasar musulmi ya samu matsala, wallahi mu ma mun samu matsala. In ƙasar musulmi sun samu matsala, wallahi mu ma mun samu matsala. Da Allah ya taimaka, Allah ya taimaka ƙasar musulmi, wallahi Allah ya taimaka, Allah ya da musulunci da musulmai, ya kaskantar da mushrikai da kafirai. Muna gaida ku insha Allah. Ni sunana Ikil Khalid daga Benin Republic insha Allah. Saboda za ku ga Hausa bai zuwa sosai, amma tun da dai muna so mu roƙi Allah na Allah ya taimake musulmi, Allah ya taimake musulmi, Allah ya taimake jam'iyyar Najeriya. Allah ya ba mu wanda zai ba mu shawara da za mu bi da a samu maganin wannan kidnapper da tashin hankali suke Najeriya. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan ku ne Ikililu daga Benin Republic. Insha Allah.
To madalla dan uwa, mun gode ko daga can Benin. Insha Allah za mu dakatar kuma mu ɗauki su waɗanda suke kan wannan teburi mai albarka. Me za ka faɗa a shawararka ta ƙarshe a cikin wannan shiri, musamman na yadda za a yi a ci gaba da shawo kan matakan tsaron da ake samu nasara a kai?
To alhamdulillah Malam Auwal. Babban shawara shine kar a ga cewa an kashe wasu, an kore wasu, kuma gwamnati sai ta janye ƙaiminta ta koma gefe.
Wato a sake zafi.
To akwai matsala a baya. Wannan ƙarfin kawai ya kasance a haka za ta tafi kawai ta ɗauke shi, babu wani ranar sassauci, babu wani ranar saki. Shi ne na farko babban shawaran da ya dace. Saboda ba dun komai ba, Hausawa suka ce mugu halin shi ke tsare mashi gida. Ko bayi nan bai sa mai gadi, halin shi kawai zai tsare mashi gidan har ya je dawo. Tunda kowa na tunanin kar ya zo fa ya shiga ɗan banzan nan ya dawo. To wannan dalilin yasa kaga yanzu ko a jiya in ba mu manta ba, irin gugube-gugubin sun shiga jihar Sokoto, ƙaramar hukumar ina kamar Tangaza ne ma, sun ɗibi kusan mutane 20 sun ɗan kashe wasu. Kuma ta jihar Kaduna an kwashe kusan mutum 20 har an kashe ɗan sanda ɗaya. To saboda haka kaga waɗanda ake kora ne still ta wancan ɓarayin. To saboda haka mugu ba a mashi sakaci ba, kuma a ce mun ci galaban shi ba za a yi sassauci. Idan aka yi sassaucin nan sai ya zama gini ne an gina katanga kos 10 ake so, an kai kos 9. To aka yi sakaci sai ya zo ya rushe kuma a dawo farko. Wannan shine ba ma fata. Yanda gwamnatin nan ta ɗauka da ɗumi ko kuma da ruwan zafi ma kawai gaba ɗaya ta ɗiba, to haka muke fatan abin nan ya tafi. Ko da an gama wannan abun, kar a ce wai jami'an tsaro su dawo gari, a'a. Saboda jami'an tsaron nan an ɗauke su ne, alkawari ne suka yi na farko, sai da aka ba su rantsuwa za su kare al'umman ƙasansu, za su kare kaza, ba za su ci amanan ƙasa ba, ba za su yi wannan ba. To wannan abun su sun yi bakin yinsa a farko, sai cin amanan ya zo daga wajen na saman su. Menene cin amanan? Aka hana su kayan aiki. Amma yanzu kaga babu wani sojan da zai faɗa da hannu, babu wani sojan da zai faɗa da ƙafa, a'a, wa'incan abin da wanda ya sai da shanu ya siya. To gwamnati, ikon Allah.
Ita kan ko guda 1000 ya siya ko kuma miliyan.
Ita gwamnati ai in ma ana ruwan shi, ita ne ya cancanta ta ce a mata ruwan makamai, kowa ya fito ya ɗauka. To saboda haka yanzu tun daga dama ta samu, to a ƙara ma sojojin nan ƙaimi, a ƙara ma 'yan sanda, a ƙara ma SS, a ƙara ma civil defense, kuma a taimaka musu wajen gyara albashinsu. Dan ba zan tafi daji ina ce ina baza wuta gida ana la ilaha wa la ilaha ula'i ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ba abu ba ne mai kyau. A inganta rayuwarsu su waɗanda suke wannan, saboda menene? Akalla Najeriya Ana lissafin jami'an tsaron da ke ciki, kusan kowane mutum ɗaya na gadin mutum 600 ne. To kaga ba zai yi ni kaɗai ina gadin mutum 600, kuma ni al'amuran gidana ga ya can, watakila na tafi ina maganin 'yan bindiga, ina maganin masu shaye-shaye, kuma ya kasance Allah shi kyauta, kuma ni ina can ta gidana yara na sai su kama shaye-shaye sakamakon rashin samun abubuwan da za a entertaining ɗin rayuwarsu mai kyau. To kaga muna kira a gwamnati su ma waɗanda suke wannan aiki a taimaka musu wurin ba su albashinsu da allowance ɗinsu, kuma a inganta rayuwarsu, wanda da wannan dalilin ya sa kowa ma zai yi sha'awar ya shiga aikin kuma da zuciya ɗaya da kishin ya kare al'umman shi, ya kare ƙasan shi gabaki ɗaya, kuma zai shiga da kishin ba wai maganan kabilancin a'a Biyafara Bayarbe ba ne ko Inyamuri ko Bahaushe ko Bafulatani, a'a zai shiga da ƙasdin shi ɗan Najeriya ne kuma Najeriya zai ma aiki, kuma ba wai maganan addini a'a ko musulmi ko kirista ba, a'a in ɗan Najeriya ne Najeriya. Akwai wani mawaƙin Nijar wai ga wai filin ce duk abin da ya taɓa hanci to sai kaga ido ruwa yake.
Ruwa yake ko?
Kaga ba shi aka taɓa ba, amma sakamako an taɓa mai makotaka da shi, to shi ma sai kaga abin ya shafe shi. To saboda haka dole wannan gwamnati sai ta ƙara ƙaimi, kuma waɗannan mutane ba ma buƙatar a yi sulhu a kansu, kuma network in an so gwamnati ta riƙe network ma har sai Mahadi ya bayyana, in dai za a samu zaman lafiya. To saboda haka wannan mu muna maraba da shi. Da wannan Malam Awal, dole sai na mika gaisuwa ga babban masoyin mu gabaki ɗaya, shine Alhaji Dan Nana, kuma Allah shi ƙara mishi lafiya, da shi da wannan Malam Ali Ajira a Ghana, da wannan Imrana Madahabu, wanda ko da yaushe muka zauna wannan Yau ko da yaushe da ma wani Malam Abdu Amadu kai daga Ghana nan.
Akwai Mansur kuma.
Wayannan kaga tun daga Ghana ne suke tsallakowa Togo, su tsallako Kwatano, su tsallako Najeriya, sannan su shigo Kamaru. Kuma duk saboda ni da kai da Alhaji Isa Naira. To da wannan ina musu fatan alheri a duk inda suke, da su da iyalansu gabaki ɗaya.
To madalla Isa Naira, a gurguje me zaka faɗa kai kuma wani shawara zaka ba wa?
Wallahi shawara da zan ba ma wal Garba, wato Kan gwamnati zan bayar, kuma gwamnatin zan bayar waɗanda zan ba su gwamnonin nan.
ko da wata gwamnati ta ɗauka ne ita ma.
Gwamnan Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna. Saboda ka san in ka duba yanzu gwamnan Katsina akwai gun da ya rufe na manyan kasuwoyi na shanu da dabbobi, ya ce kuma ba sai da mai na jarka a bakin titi.
Da cajin waya ma.
Da cajin waya. A Kaduna ma haka, na Sokoto ma ya ɗauka. To yanzu abin da nake buƙata da su, saboda wannan ɓangaren su haɗa kai, shugaban ƙasa kawai sauke musu ma sabis ɗin gaba ɗaya. Ni abin da nake musu, a raba sojoji a yi wuta. Wato ni shawarar da zan biya gwamnati kenan, saboda in ka kula waɗannan abin da ake suna shiga ta wani ɓangare kuma, dan ma Allah ya sa wato yawa, dan ma Allah ya sa sun yi kale kale sun dan tattare su sojojin, amma duk da haka suna bulla ta wani waje, suna shiga Sokoto, suna shiga Kaduna.
Kuma suna barna.
Kuma suna barna. To ni yanzu shawarar da zan ba waɗannan gwamnonin, game da suka fara ba da wannan dokar a jihar su, na suna ganin wannan yana daga cikin ba su matsala na wannan al'ummar su, to gara a ba su taimako na gaggawa tunda akwai sojojin, wato a sauke musu sabis su ma gaba ɗaya, a yi mai gaba ɗaya, tunda kaga yanzu wato jiragen saman nan akan gwadawa ake yanzu. Tunda Dan sabbi ne, ai shine nake ga maka, tunda ai na ji ministan tsaro ya jawabi kuma ya ce waɗansu ma suna zuwa ranar Monday insha Allah.
Domin sabbi ne fa.
Waɗanda za su sake suke sakowa daga za su zo Najeriya daga Amurka. To kaga tunda gwada ake kuma ana nasara kai, to waɗanda za su zo sabon nan na Monday a gwada su akan waɗannan jihohin gaba ɗaya. Mu muna Magana Boko Haram ana nan su ma na tanadi a Eh, to wajen 5,000 sun mika kai.
To ya kuma Boko Haram? Amma sa ta miƙa kai fa.
To ai ana tara su guji ne, ka san yanzu ba za su kai su zuwa al'umma ba, dan abun ya mana yawa, tashin hankali yawa ma Garba, amma muna ganin Allah da sauƙi ya fara zuwa.
To madalla.
Insha Allah.
Ciwon ka ne. To madalla, Allah ya saka da alkhairi Isa Naira. A baka da muka mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Masu kallon mai sauran mu, a ku yi haƙuri wannan ku ji muryoyin ku ba, a insha Allah lokaci ne ke nuna mana yatsa, ko da yake duk da haka dai mun dan wuce lokacin, muna fatan cewa kuma za ku ci gaba da sauraron mu a kowane lokaci, musamman a wannan shirye-shirye da muke kawo muku da gidan talabijin na Hausa Bakwai tare al'umma. Ni Muhammad Awal Garba ina mai goya ta musamman ga injiniya na wannan shiri, a shi Sharon Amurka, a duk da zai ba shi ya fara ba ko ina ga kamar Adamu Saju ne ya fara. To madalla, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Da wannan ne nake ce da kuma kwana lafiya, sai kuma gobe idan mai kowa mai kuma ya ba mu a rayuwarsa za ku sake sauraron mu a cikin wani su sabbin shirin daga wannan gidan talabijin mai albarka Hausa Bakwai tare al'umma. Don nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.